Ba zai je ba har rigar shi ya bi shi ko ya neme shi ko ya bashi wani mataki na ya bi shi ya bashi waɗansu ƙa'idoji. To kuma cike da Allah gwamna ya tabbatar da haka, saboda ba mu taɓa tsayawa muka saurari wani ɓarawo ba. Amma kwana-kwanan nan cike da Allah, bisa ga addu'o'in al'umma da kuma haɗin kai da kuma ƙoƙarin gwamnati, ya sa ɓarayin da ke ƙaramar hukumar Jibiya da ɓarayi da ke ƙaramar hukumar Batsari sun zo da alwashin cewar za su aje makamai domin a zanna lafiya. Sun bi hanya haka ta hanyar shugabanninsu na al'umma a can, kuma suka zo suka can suka zanna suka tattauna. To wannan abu ne wanda shugabanci daman ya tanade shi, saboda doka ta Allah ma ta ba da cewa duk wanda ya aje kayan yaƙi ya ce ya ba yaƙi da kai, to zalunci ne ka ka yaƙi da shi. Kuma a Geneva Convention da aka zanna yadda za a samu zaman lafiya a duniya, an tabbatar da cewar duk wanda ya saranda to laifi ne sai kuma ka je ka farma shi ka kashe shi. To bisa ga wannan tasawirar ce a su 'yan ƙananan hukumomin nan suka je suka zanna, kuma yanzu ƙaramar hukumar Jibiya da ƙaramar hukumar Batsari suna zaman lafiya, mutane na noma, suna kiwo, suna harkokinsu. To kwana-kwanan nan ita ma ƙaramar hukumar Ɗan Musa an samu irin wannan yanayin. A ɓarayin daji sun yi amfani da shugabanni da suka sani, suka zo suka yi magana ta can hanyoyin al'ummarsu cewa suna son a yi zaman lafiya. To an je an zanna an tattauna da su, an ba su duka ƙa'idoji kuma sun yarda. To ina son sun yarda, yanzu an tabbatar da zaman lafiya, har ma sun sako mutane, sun sako waɗansu mutane, sun sako, sun ba da waɗansu daga cikin makamansu. To ina son nan in ma mutane bayani. A jihar Katsina matsayinmu yana nan, ba mu sasanci da ɓarawo, kuma ba za mu lamunci ɓarawo ya ci gaba da yi mana abin da ya ga dama ba. Saboda haka irin ƙananan hukumomi irin su Safana, irin su Kankara, irin Sabuwa, irin su Ɗandume, operation ɗinmu zai ci gaba ba ɗaga kafa insha Allah. Kuma ko su Jibiya da Batsari da Safana, idan ɓarayin suka taɓa mana mutum ɗaya, to za mu koma mu ci gaba da faɗa da su, saboda daman su suka nemi alfarman za su aje makamai, za su zanna lafiya da al'ummarsu. So muna godiya ƙwarai da gaske ga al'ummar jihar Katsina da sauran mutanen ƙasar nan da suka yi mana, suke taimaka mana da addu'a da fahimta. Ko muna ƙara ba mutane haƙuri cewa insha Allahu muna bakin ƙoƙarin mu ga mun kawo ƙarshen wannan a matsalar tsaro ta jihar Katsina. Assalamu alaikum.